Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 26. Suhaila, dan Allah ki mun addu'a, wallahi zuciyata zafi take yi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Wannan ma bai da bambanci da mutuwa a gare ta. Murmushin tausayinsa ta saki cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah za ta warke. Na yi maka alkawarin zamowa majingini a gare ka duk lokacin da kake buƙata. Wannan alkawarin yana nan har yanzu, kuma na yi alkawarin cika maka shi har ƙarshen rayuwata. Kuma zan taya ka jinyarta har ta ji sauƙi, saboda son ka shine kaddara ta, Mahir Abdulshams." Dagowa ya kalle ta da idanuwansa, ita ma hawayen take yi tana murmushi. A hankali ya ji wata irin soyayyar ta mai tsafta tana shiga zuciyarsa a karo na farko. Cikin wata irin murya mai rawa ya ce, "I love you, Suhailat, saboda ke ce hasken rayuwata da kike tallafo ni a koda yaushe." Wasu irin hawaye ne suka gangaro mata, ta rumtsa idanuwanta tana kwabar zuciyarta da take neman shagala da kalamansa, wanda ta san ta same su ne saboda nuna ƙaunarta ga Rumana. Kuma idan har nuna ƙaunarta ga Rumana zai sa mijinta ya so ta, to tabbas ta shirya samun soyayyar mijinta ta haka. Duk yanda ya ɗaga hankalin likitocin asibitin akan abin da suka ce, dole ya haƙura ya dangana ya ɗauki ƙaddara, saboda result ɗin duk ɗaya ne. Ko Ammi sai da ta kwana ta yini tana kukan halin da Rumanan ke ciki da wanda ya shiga. Saboda gaba ɗaya ya burkice musu, ko abinci sai Ammi ta yi kuka yake iya shan mai ruwa-ruwa. Ga Suhaila da ta zamo ba ta da wata hidima sai ta kula da dukkaninsu, saboda duk sun dawo gida. Idan ya zo ya zauna kusa da Rumana, haka zai riƙe hannunta cikin nasa ya ƙura mata ido. Ita dai hawaye kawai ke iya gangarowa ta gefen idonta, musamman ma idan Ami ta saka ta a gaba tana kuka. Ko kuma shi ɗin idan ya zo ya zauna ya saka ta a gaba ya ƙura mata ido, tana iya hango mawuyacin halin da yake ciki. Ranar da Sajiya Yakura suka iso, a ranar kuka ya dawo sabo, ganin halin da ‘yarsu da suke ɗokin gani take ciki. Ko Alhaji Babaye da yake dattijo sai da ya zubar da hawayen baƙin ciki da kuma na farin ciki. A kwance take ita ma, amma hawaye ne ke bin gefen fuskarta yana ta zuba, wanda hakan ya ƙara bawa kowa tausayi. Duk da akwai Carolina, sosai Suhailat ke wahala saboda larurar Rumana ɗin. Kusan satin su Alhaji Babe biyu kafin shi ya koma ya bar Hajiya Yakura, wadda ta ƙi dawowa saboda tana jiran isowar mijinta ya zo su tafi tare da Rumana don a gwada mata maganin musulunci. Satin Alhaji Babe ya ɗaya da tafiya, Alhaji Muktar mijin Hajiya Yakura ya iso. Kallo ɗaya ya mata ya gano larurar ta Allah take son a komawa, saboda larura ce ta iska. Nan take suka yanke shawarar tafiya da ita, inda Mahir kai tsaye ya nuna rashin amincewarsa. Ganin yadda yake mutuwar tsaye kullum saboda lalacewa da rayuwarsa ke neman yi, don ko aiki bai taɓa fita ba. Ko yaushe yana gida, ga Suhaila da ta zamto abin tausayi gurin ƙoƙarin kulawa da shi da Rumana. Duk ta rame. Tausayinta ya sa Ammi kai tsaye ta zaunar da shi cikin nutsuwa ta fahimtar da shi kuskuren da yake jefa rayuwarsa da kuma ta iyalinsa a ciki. Don haka ya haƙuri ya bari a tafi da Rumana. Ya tsaya ya gyara mu'amalar rayuwar aurensa shi da Suhailat. Sosai jikinsa ya yi sanyi, kuma ya san matuƙar yana son gyara rayuwar iyalinsa ta inganta, to lalle sai ya ɓoye soyayyar Rumana kwata-kwata. Don haka zai danne zuciyarsa ya fara daga yanzu. Da haka ya amince aka fita da Rumana ɗin, amma har da shi suka tafi. Sai da ya kwana 2 sannan ya dawo, ya fara ƙoƙarin gyara mu'amalarsa da Suhailat. Ko da ya dawo, su Ammi da Jakadiya tare da Abil sun komawar su Libya. Don haka gida daga shi sai Suhailat, saboda su Amma ma suna Mali, a can ta baro su, dama ita kaɗai ta zo. A ranar da ya dawo, lafiyayyar tarba ta yi masa cike da ɗari-ɗarin yadda zai zo ya iya rayuwa inda babu Rumana. Ganin yadda take kama kanta da shi duk sai ya ji ya muzanta. Ya tattaro jaruntarsa ya danne abin da yake ransa. Ya riƙo hannunta a hankali tare da jawo ta jikinsa yana kallon fuskarta wadda take kallonsa. Ya saki ƙayataccen murmushi ya ja ta suka zauna a bakin gadon ɗakinta da ya shigo ya same ta har ta yi shirin bacci za ta kwanta. Kallonsa take tana so ta gano damuwarsa, sai dai ta kasa ganin komai sai murmushin da yake ta sakar mata. Wani irin sanyi da farin ciki ta je yana shigarta a hankali. Kenan kalamansa daga zuciyarsa suka fito lokacin da ya faɗa mata su? Rungume sa ta da sauri tana sakin hawayen farin ciki da murmushin jin daɗi. Ɗago ta ya tare da zare mata riga yana murmushi ya ce, "Ban yi wanka ba, so ke ce zaki wannan aikin." Noƙewa ta so ta tana murmushi, ya saurin riƙe ta yana kallon cikin idonta, ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "Don't make that mistake again, Suhailat." Kallonsa ta yi tare da jinjina kai, ta kama hannunsa ta nufi hanyar toilet ɗinta suka shige. A ranar wata irin rayuwa suka gudanar da ta mantar da Suhailat dukkanin wata damuwarta. Inda suka yi alkawarin ɗora sabuwar rayuwar aure ta fahimta, soyayya, ƙauna da aminci tsakaninsu su uku da kuma 'ya'yansu daga yanzu.
A hankali ake gudanar da addu'o'i da sauran abubuwan addini tare da sauƙi Alƙur'ani da kuma sadaka, ana fatan samun sauƙi. Kulawa sosai da wata irin ƙauna da soyayya suke mata kaf zuri'a, banda zuri'ar gidansu Aƙil da ta gama tarwatsewa. Don kuwa idan ka tona su kaf babu na kamawa a cikin gidan. Shi yasa ko da suka ji 'yar su Bulama ta dawo kuma a nakashe, ko ta kan zancen ba su bi ba. Su Hajiya yi kura kuwa tamkar dama ita ta haifi Rumana haka take ji. Duk wata kulawa da dukkanin hidimarta ta koma kanta. Shi ma Alhaji Babaye kullum sai ya zo gidan saboda yayi yayi ta bar Rumana ta koma gidansa, amma furtaki. Watan ta 4 a Najeriya, amma ya zo duba ta babu adadi. Kuma duk sanda zai zo tare da Suhailat suke zuwa, wanda ita ma tana jin farin cikin ganinsa da Suhailat ɗin saboda tana ganin kamar hankalinsa ya ɗan kwanta. Duk sanda za su zo, idan zai tafi daurewa kawai yake ya koma saboda alkawarin adalci da ya ɗaukar wa kansa. Ami kuwa kusan ta mafi Mahir ɗin zuwa, kuma idan ta zo takan daɗe kafin ta koma. A hankali ta fara samun sauƙi saboda wasu gurare da suka fara motsawa a jikinta, wanda hakan ba ƙaramin farin ciki da ƙwarin gwiwa ya saka su ba. Nan aka sake mai da himma ga sauke alƙur'anai da kuma sadaka da addu'o'i. Ba a rufe wata 5 ba sai da ta fara motsi, ta fara magana. A hankali har tana iya tashi zaune da kanta ta tashi. Lokacin da wannan saƙon ya iso masa a ranar, Suhailat har da hawayen farin cikin ganinsa cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa ta yi, saboda sam ya kasa ɓoye farin cikin nasa. Kafin sati 2 dukkanin wani kuzarinta ya dawo lafiya ƙalau, sai dai ba ta iya komai da sauri ko da ƙarfi, wanda hakan shi ma sai a hankali zai dawo. A washe garin ranar da Umma Yakura da Ammi suka faɗa masa samun lafiyar ta yi tafi. Sai dai wannan karin Suhailat ƙin biyo sa tai saboda ganin ta kusa zai hana musu nuna kewar junansu. Sai dare sosai suka isa, wanda tare da Khalifa da zai je gurin Nurata suka yo tafiyar. Dole suka sauka a masaukinsa kai tsaye, sai washe gari suka nufi gidan guraren ƙarfe 10, shi ma saboda Khalifa da ya hana su tafiya tun safe ne. A babban falo suka tarar da Umma da Ammi har da Jakadiya da sabuwar mai renon Abil. Suna ganin sa Umma ta yi murmushi saboda tana jin daɗi da farin cikin yadda yake tsananin ƙaunar Rumana ɗinsu. Ammi ma dariya ta yi masa inda aka gabatar musu da abinci, sai dai sun riga sun karya. Duk yanda ya so ganin ta ƙin barin su keɓe Umma ta yi, ƙarshe ma a nan falo ta sa Aisha ‘'yar autata ta je ta kirawo mata Rumana ɗin. Ta jima kafin ta fito sanye da dogon hijabi har ƙasa wanda ya matuƙar yi mata kyau saboda wannan ne karo na farko da ya taɓa ganin ta sanye da shi. Ita ɗin ma a nan ta koyi saka shi, sai dai tana jin daɗin shi sosai. Kasa ɗauke mayin idanuwansa ya yi a kanta, musamman yadda ya ga ta canza ta koma kamar ba Rumanarsa ba, wadda ta sha wahalar rayuwa ɗan lokaci. Wani irin murmushi ya saki wanda shi kaɗai ya san yayi abinsa, sai ita da ta gani. Ta ɗauke kai tana gaida su cikin yarensu, saboda har gara Khalifa ya ɗan fara koyon Hausa don yawan ziyartar Nuratu da yake yi, amma Mahir har yanzu ya kasa koyon komai. Ko da yaushe da Turanci yake magana da su Umma da Alhaji Baba ya haka ma Ammi. Kwanansa 3 amma sam Umma ta ƙi barinsu su keɓe, hakan ya matuƙar dama masa lissafi, shi yasa ma ya tattara ya koma, gashi kowa ya ba sa yi bare ya rage zafi. Ko da ya dawo Suhailat ta lura bai cikin daɗin rai da walwala, sai dai bata yi shishigin tambayarsa ba, tunda dai bai shiga haƙƙinta ba. Bayan sati 2 kai tsaye ya kira Alhaji Babe ya sanar da shi yana son Rumana ta dawo, tunda dai ta ji sauƙi. Ko da Alhaji Babe ya yi wa Umma magana, kai tsaye ta ce masa sai wani watan, saboda za su yi walima da kuma 'yan shirye-shirye. Bai so ba, amma saboda Ammi ta ba shi haƙuri dole ya haƙura. Hidima sosai aka yi da gyaran su irin na asalin 'yan Maiduguri. Taron biki sosai aka yi tamkar yanzu ne za a ɗaura mata aure. Aka yi walima da yinin biki na alfarma, inda ko nan ma 'yan jarida ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun zo ganawa da tsohuwar sarauniyar ƙasar Ethiopia. Sai dai Mahir ya ba da gargaɗi mai ƙarfi akan kar ta kuskura barin kowa ya ɗauki hotonta ko fira da ita. Lokacin da Nuratu ta iso gurin bikin sosai suka yi farin cikin ganin juna da kuma auren Nuratun da Khalifa yake sanyi. Irin gyaran da aka yi mata da shirin da aka yi mata, ita kanta burge kanta take yi. Ga wani irin ƙamshi da ya kama jikinta. Dukiyarta kai tsaye ta ce su ci gaba da kulawa da ita, ta bar musu halak malak ba ta buƙatar komai. Ranar da za su tafi Ammice da Jakadiya sai Umma da matar Alhaji Babe da yaransu 'yan mata da Nuratu suka raka su har Libya tare da dukiyar aure mai tarin yawa, inda suka yi kwana 2 suka juyo suka baro ta. Sabuwar rayuwa ta buɗe a Libya, inda nan ma Ammi wani irin gyara ta ɗora. A ranar da ta cika kwana na 6 cif, a ranar aka sai mata tiket ta wuce ba tare da Abil ba. Karfe 3 na yamma jirgin ta ya sauka, Suhaila ce ta zo ɗaukar ta saboda ogan na asibiti gurin aiki, bai ma san ranar za ta dawo ba. Dan Ammi Suhailat kawai ta faɗawa, shi yasa ta zo ɗaukar ta. Cike da farin cikin ganin juna suka rungume juna, Suhailat na mata sannu da zuwa ta ce, "Ina Abil ɗina?" Cikin farin ciki ta amsa mata da cewa, "Ammi ce ba ruwana." Wani gida na daban ta ga sun nufa wanda ya fi na da girma sosai. Tun daga harabar gidan ta fahimci kowacensu na da wadataccen gurinta yanzu.
Da gudu su Ama suka fito suna mata oyoyo, ta riƙe hannun Fama da ta fara manta ta, ta yi kissing ɗin goshinta tana cewa, "Famman mom ɗinta." Babban lafiyayyen ƙaton falonsa suka shiga, nan Suhaila ta raka ta da kayanta har cikin ɗakinta wanda yake ɗauke da falo da ɗakuna guda biyu, komai na cikin safari. Bayan fitar su wanka ta shiga, tana fitowa ta yi sallolin da suke kanta. Tana gamawa ta shirya cikin pencil skinny jean blue da ya kama cinyoyinta da white shapeless top, sai white club scarf da ta rufe kanta da shi. Ta fiddo wayarta daga handbag ɗinta, ta ga miss call ɗin su Umma da Ammi har ma da na Nuratu. Ta fara kiransa ɗaya bayan ɗaya. Tana cikin waya da Ammi ne Suhaila ta shigo tana murmushi, ita ma cikin adonta na wani black straight skirt da ya fiddo ta da red chiffon top, sai gashinta da ta ɗaure, amma bata saka hula ba, ta ce mata, "Ki yi sallar isha ki fito mu ci abinci, dan ango har ya dawo gida." Murmushi ta tana cewa, "Okay, gani nan zuwa." Sallar isha ta yi, tana gamawa ta gyara scarf ɗinta tare da fesa turare da humra mai sanyi, ta fesa mouth freshener a bakinta, ta ɗauki wayarta ta fito. Zaune yake akan dining shi da Sa'ama, sai Suhaila da ke ƙoƙarin zama bayan ta gama zuba abincinta. Ta bayansa ya jiyo wani irin ƙamshi, ya lumshe idanuwansa ya buɗe, don tabbas ko da ta canza turare, kusancinta da shi sananne ne a cikin zuciyarsa. Tana ƙarasowa gabansa abincin da yake bakinsa ya sarƙe shi, ya rufe bakinsa yana tari. Da sauri Suhaila ta bashi ruwa tana cewa, "Ka yi a hankali kaka illata min kanka, da gaske ita ce ba gizo ba ne." Karɓa ya sha yana watsa mata wani irin kallo ya ce, "Da ke aka haɗa baki ko?" Murmushi ta ce, "Ba ruwa na, Ammi ce." Juyowa ya kalli inda take, cikin wani irin shauƙi da tsananin soyayyarta da yake fusgar zuciyarsa. Duk yunwar da yake ji ya ji ta ɓace. Ita kuwa abincin da take ci hankali kwance, duk da zuciyarta rawa take yi saboda irin kallonsa da take ji yana yawo a jikinta. Barin dining ɗin yayi saboda zai iya bada kansa. Ya koma kan kujerun falon ya zauna yana canza channel zuwa news, duk da dai bai ma san me yake yi ba saboda halin da zuciyarsa take ciki. Bayan sun gama, Carolina ta tattara gurin, Suhaila ta kai su Ama ɗaki ta kwantar da su. Sai da ta tabbatar sun yi bacci sannan ta fito, lokacin falon babu kowa. Ɗakin Rumana ta nufa kai tsaye, ta yi mata sai da safe tare da sanar da ita kwana bibbiyu za su riƙa yi, ta ce mata to. Tana sane ta share shi ta ƙi zuwa gurinsa. Ta tuɓe ta ɗauko rigar bacci za ta saka. Sai da ta ɗaga hannuwanta za ta saka ta ji an zare tawul ɗin jikin nata, da sauri ta jiyo ashe yana gab da ita. Tana juyowa sai a jikinsa, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya zare rigar daga hannunta ya jifa da ita yana kallon cikin idanuwanta wanda ita ma shi take kallo. Jikin wardrobe ya matse ta yana ci gaba da kallonta, zuciyarsa cike da wani irin farin ciki. A hankali ya ce, "Wani irin so ne zuciyata take miki, Ummu Rumana Bulama?" Kunnensa ta kai bakinta cikin wani irin salo ta ce, "Irin son da Ummu Rumana ke yi wa Mahir Abdul Shams." Wani irin murmushi ya saki tare da haɗe fuskarsu saboda tsikar jikinsa da ta tayar masa. Ya ɗora bakinsa a kan nata ya ce, "I love you, Ummu Rumana Bulama." "I love you too, Mahir Abdul Shams." Haɗe bakinsu ya yi suka saki numfashi a tare cikin tsananin kewar junansu. Ya cira ta suka isa gadonta, sannan ya zura hannu ya kashe wuta. Washe gari da wuri ya tashi ya shirin tafiya ofis bayan sun gama lalacewarsa har gurin wanka. A tare dukkaninsu suka yi breakfast kafin shi ya fara fita, tukunna yara, sannan Suhaila da ta fita a ƙarshe. Ya so dawowa gida da wuri, amma saboda ya ɗorar da zaman lafiya da ƙauna a tsakanin iyalinsa ya sa shi ya fasa har sai lokacin dawowarsa. A ranar ma a ɗakinta suka yi bajewarsu, sai dai duk yanda ya so ya ƙi yin latti sai da ya yi sosai. Watan ta 6 da dawowa ta fara laulayin ciki, wanda take samun kulawa sosai daga gare su, har Allah ya sauke ta lafiya ta sami 'yan biyu, mace da namiji. Zaman lafiya, kwanciyar hankali tare da aminci da ƙaunar juna mai cike da fahimta suke gudanarwa tare da girmama juna. Alhamdulillah. Abokan hira, da haka muka kawo ƙarshen Tarayya. To amma marubuciyar ta ɗan yi wani sharhi a ƙarshen labarinta wanda ya kamata a ce abokan hira sun ji shi. Labarin Tarayya ya zo ne akan tun asalinsu ba musulmai ba ne, akwai kafirci, jahilci a tare da su, wanda hakan duk shine silar komai. Don haka dole sai an bayyanar da jahilcinsu da kafircinsu ta hanyar sunayensu da ayyukansu, yadda labarin zai tafi daidai. Ga masu cewa sunayen ciki ba su halasta ba, babu addini, babu riƙo da addu'a, ba sa komawa ga Allah da dai sauransu. To ta yaya za su yi hakan bayan an bayyanar da su a marasa sani a cikin labarin? Idan lokacin yin amfani da hakan ya kai za a saka ni. Don Allah mu riƙa duba asalin tarihin da aka ɗora labari a kai. Mu riƙa bin sa daki-daki da sanin abin da za mu riƙa cewa. In ji fa marubuciya, ba in ji abokiyar hira ba. Kuma da haka nake addu'ar abin da muka faɗa daidai a cikin wannan littafi kuma ya amfanar da mu, Allah ya haɗa mu dukkanin mu a ladan.
Abin kuma da muka yi kuskure, Ubangiji ya yafe mana, ya mana afuwa, kuma ya sa ya zama kafara a tattare da mu. Godiya mara adadi ga marubuciyar wannan labari na Tarayya, Maryam Sani, wadda aka fi sani da Mamuji. Abokan hira na godiya, Allah ya ƙaro lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ƙaro dubin basira. Sai mun haɗu da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Rai Biyu. Taku har kullum, abokiyar hira.